Aka gani ana yi ko kuma wani ya ɗauke shi ba wani abu ba. Idan kai da ka ɗaukar ma kanka ka ƙudurta wannan al'amari, Allah zai karɓe shi, Allah zai karɓe shi. Idan ka ƙudurta ko ba za ka yi ba, ai ba wannan abu yana ne buƙatar ka ba za ka ba za ka biya ba. Dalili guda, yau ga mu Allah ya kawo mu da ɗaya daga cikin mu ba wanda ya san wata ƙwaya wata aka sha ko wata allura ko wani bandeli, sai dai maganin Hausa ko ici. To sai Allah ya kawo zuciyar kowa ta rataye da cewa da zaran baka da lafiya ko ciwon kai, kai in ba maganin bature ka sha ba ba warkewa, kuma sai Allah ya ɗauke mu haka. Duk sa'in da za ka sha yau baya barka to yau rubutu za a yi ma da zaran an rubutu a ce kaza kaza ko ba haihuwa, sai a sai a kwata a sai asibiti, da an zo asibiti sai a samu a farka. Ni na kawo haka, wallahi ita ƙani. An ɗauki zuciya an rataya cewa sai ga irin waɗannan abubuwa, sai ko buƙatar ta in ba ku wannan ba kuma ba ku za ka biya ba. Haka da zaran ka danganta waɗanda bayan Allah, wallahi Allah zai biya maka. Sannan abin da muka gani akwai wasu maganganu duk kusa a ce muna ba mu da jahilci ga komai sai da abin da ba mu karanta ba, amma shi na wannan gida komai aka yi ya faɗar da mu, ya faɗar da mu. Ya rubuta ga kasidu, tun da kasidun da aka gare shi akalla idan wanda ya lissafa su za su fi 100. Duka ɗaukacin abin da an mai albarka ba wanda bai nemi albarka ce ba. Duk abin da Allah ya wanda Allah ya samu albarka, sai dai in baka karci ɗan ka ci wanka, wanga kasida ka samu 10, wanga za ka samu 20, wanga samu, amma duk ɗaukacin abin da Allah ya wa albarka, mai gina ga ya nemi Allah shi ba shi albarkacin nan. Saboda haka muka gani cewa akwai wasu matsalolin da yake iya faɗi cewa ya faɗi kasidu, ya faɗi su ga tsidu, ya faɗi su ga basti, amma su ko ya faɗi ga 'ya'yan gida ne bai faɗi su ba. To wallahi ga wannan lokaci sai muka cewa an kusa albarkacin da ya faɗa na bayan Allah an bashi, kuma yanzu za a cimma ba a cimma abubuwan da ya ce ba san yanzu. Wasu wallahi ba a gani su ba, amma wallahi za a gani. Wanda duka wasa da malam ba wallahi sai ka ga kuɗi.
Subhanallah.
Wallahi ko wani ne.
Subhanallah.
Dalili guda, wallahi kusa a ce in wani abu ne ya nemi albarka ga Annabi Nuhu, to Allah ya bashi. Wato ce a yanzu halin da yake ciki a ya samu albarkacin jirgin Annabi Nuhu. Yanzu kusa a ce wallahi duk wanda Allah shi wanda ya kauce ba shi ko wallahi ya kauce ba jirgin Annabi Nuhu, Allah ka ta sa.
Allah ya kare mu.
To kuma ana musu a gani a bari daga nan zuwa shekara guda ko wallahi za a gani.
Allah ya kare mu.
Za a gani. To saboda haka wallahi mu kudurta duk abin da za mu yi ne saboda Allah.
Ba mu iko.
Mu bari saboda Allah. Idan mun kai haka wallahi Allah zai taimaka mana. Kuma mu dogara ga Allah, kar mu dogara ga wani Allah. Kuma dogara ga wani Allah ya taɓe. Ka dogara ga Allah ala kulli hal, abin za ka yi ka dogara ga Allah, in kuka ci ba haka nan ba shikenan ka taɓe. Saboda haka muna roƙon Allah duka ɗaukacin abin da muka yi na kurakurai Allah ka yafe mana. Duka ɗaukacin kurakuran da muka tun na farko har na ƙarshe Allah ka yafe mana, kuma Allah ka karɓi wannan ziyara, Allah ka karɓi ta don bayani, kuma Allah ka ba mu kyakkyawan aikin haji na dukkan al'umma. Kada Allah ka mana mugun zato ga wanda mu Allah ka ba mu kyakkyawan zato ga dukkan musulmi ko da iri ne. Allah kada ka ba mu mugun zato ga wannan Qur'ani. Allah dukkan musulmi ko da ne Allah ka ba mu zuciya ta tabbatar da alheri ga shi, ka ba mu zuciya ƙara shari ga shi da ne wa rahmati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.